إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين,
Ta ƙare? Ta zai tafi kenan.
نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Tunda na ga yana aiki.
أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ka ba shi jaka 5 yayi.
يوم يومنا wato 20 cif-cif ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da kuma 20 ga watan uku miladiya haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025.
Ɗan ƙara mashi. Ka ɗan ƙara mashi. A ba shi jaka 7.
Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci da ake kira Masjidur Rahma a Bani Zumbude ko kuma Cité Kes kafin station RPS a nan birnin Yamai, babban birnin Yamai kinan na jamhuriyar Nijar. A jiya mun fara bayani daga aya ta 22 zuwa 23, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ce falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, masha Allah. Kamar yadda muka sani muna gabatar da bayanai na alqadaya al-mu'asira ko an-nawazil ko al-mustajiddat fi wato fi zaka. A yau za mu tattauna akan masraf na ar-riqab, tunda cikin aya an ce wa fir riqabi ko, to yau za mu tattauna akan shi. Abu biyu za mu tattauna akan su idan lokaci ya ba mu dama ko ɗaya daga cikin su. Me ake nufi da masrafur riqab? Menene Qur'ani yake nufi da shi? Abu na biyu, tatbiqatun mu'asira li masrafir riqab, mas'aloli na zamani da suka bijiro. Dole sai an san me ake nufi da abu sannan a san wa ya dace da shi, wane ne bai dace da shi ba. Da aka zo malamai sun yi saɓani da Allah ya ce wa fir riqabi, ana ba da zakka ga wato gabayi.
Wajen yantar da bayi, kuma shine ar-riqab ba, fa tahriru raqabatin, ko ba mini raqaba shine za a yantar da wuya, amma nan sai an yi maka balaga a ce utliqal juz'u wa urida bihi al-kull, utliqatir raqaba wa urida biha al-insan, domin ba zuwa duk duniya babu inda zaka zuwa ka siyo wuyan dan adam shikenan sai ka ce a ni wuyan ne yantar, ghairu ma'qul, ko ba haka nan ba ne? To malamai suka ce sun yi saɓani akan me ake nufi da wa fir riqabi da ya zo cikin aya a cikin suratu at-tauba. Waɗansu sun ce al-muradu bi masrafir riqab humul mukatabuna, shine bawa wanda an ka sama kataba inji malaman zauri. Ma'ana bawa ne mai gidan shi ya ce to zaka kawo rinka kawo mini kaza ko ka kawo mini kaza, in ka kawo mini kaza ka zan ka zan da. To shikenan bawan nan zaka iya cewa yanzu a shekara ɗaya zai biya ka, a lokacin da akwai bauta ta musulunci muke zance fa. To shikenan misali zai kawo, ka ce duk shekara zai kawo kaza ko duk wata zai kawo kaza har ya biya, shikenan. Wannan shi ake kira mukatab, daga kataba ne, kamar an rubuta abu ne wanda ka kun yi yarjejeniya ta rubutu ga abin da zai kawo, kai kuma ga abin da zaka karɓa. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. An gane ko? Waɗansu malamai sun ce almuradu bihi i'taqur riqabi arqa'il muslimina. Malikiya sun tafi ce da abin da kina ar-riqab ba mukatab ake nufi ba, a'a sai bawa wanda bai da kataba tsakanin shi da mai gidan shi. Bawa ne yana nan, shi ne suke ce ma bawa qinni, ma'ana qinni, an ce qinni bawa wanda bai da laysa lahu sha'ibatu hurriya, bai da wata cuɗanya, yana da matsayin bawan shi 100 bisa 100, domin shi mukatab tana yiwa ya biya kaso mai yawa cikin biyan shi. Muna ganewa? Magana ta uku sun kace abin da ake nufi da ar-riqab, masrafur riqab humul mukatabuna wa i'taqur riqabi. Sun kace abin da ake nufi da ar-riqab, mukatab bawa ya shiga ciki, kuma bawa wanda ba mukatabi ba, bawa zalla kinni kenan, shi ma ya shiga ciki. Kenan sai zama to magana nawa akwai? Uku. To waɗanda sun kace da an kace abin da ake nufi ar-riqab ana nufin al-mukatabuna, an gane ko? Sun kace wa fir riqabi, da Allah ce wa fir riqabi, da shi da fi sabilillahi duka dai. Sun kace domin shi al-mukatab shine mallaka take tabbatuwa zuwa gare shi. Bawa wanda mai gidan shi ce in ka kawo kaza na yantar da kai, ma'ana kenan shi tana yiwa ya ba da wani kaso, to shi an bashi dukiya yana iya mallakar ta sai ya ba mai gidan shi. Amma bawa wanda an 100 bisa 100 bawa, idan an ka ce a bashi dukiya ta kuma tawa, ta kuma ta mai gidan shi, sai suka ce to kenan shi bai shiga daga ciki. An gane ko? To amma dai raddin da an kai musu shine cewa da Allah ce wa fir riqabi, dama bai ce walir riqabi ba. Fi wannan tana nufin ko da dukiyar ta zama to cikin amfanin su ne ba sai an ba su ba. Sabanin wanda ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, waɗannan su za a ba su ne ta zan mallaka su. Amma wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil, waɗanda ba dole sai ta zan mallaka su ba, ko da ba su aka yi dan amfanin su yayi. Ko ba ka dan ba ne? Mutum ne matafiyi sai guzurin shi ya katsi, bai da guzurin shi ya yanke, an gane ko? To bai da kuɗi sai ka biya mishi kuɗin mota cin kuɗin zakka, ai kai wa ibn sabil, ko ba ka dan ba ne? Yawa sun ka ce don haka wannan magana tasu ba ta da ƙarfi. Daga cikin dalilan sun ka ce idan an ka ce al'itaqu yujibul wala'u lil mu'tiq, ya an ce wanda ya yantar to ai wala'i yana koma zuwa gare shi. Kenan idan ka ba da kuɗi ga bawa ka je ka sayo shi, in ba mukatab ba ne wala'ancin shi zai dawo ne gare ka, ko ba ka ba ne? Innamal wala'u liman a'taqa. To kuma a ka'idar zakka ai amfani bai dawowa gare ka, ko ba shi ba ne? Sai an ka ce eh to musulunci ya san da wannan, amma ya ce wa fir riqabi, kuma yadda ake ganin ana iya samun amfanuwa ta in an yantar da shi, an gane ko? Fa innahu la yu'manu an yajniya jinayatun wa lahiqahu wa yalhaqu qaumahu aqlahu. A yo ai shi bawan misali idan da an ka ce misali in an hankalta ma wannan, to ai kuma yana iya zuwa bayan an yantar da shi ya je yayi ya kashe mutum misali ko daga ko ta kuskure, ai diya za ta dawo mi, za ta dawo kan shi. To shi ko duk lokacin da an ka ce musulunci yana da buƙatar yantar da mutane, kamar yadda ake kallon wala'ancin na iya a amfana da shi, kuma ana iya kallon cutar da za ta samu wannan mutumin in an bar shi a matsayin bawa, sai a yi muwazana bainal masalih wal mafasid, ko ba ka nan ba ne? Yawwa, to shi yasa sai suka ce Ana iya wato abin nan nashi. Sun ka ce in khifa alaihi an yasira ilaihi mirasu atiqihi bil wala'i fa innahu la yu'manu aidan an yajni jinayatun yalhaquhu wa qaumuhu aqluha. In mun ce muna jin tsoron wala'anci ya koma ga wanda ya yantar da shi mai kuɗi wanda ya ba da zakka, to amma kuma ai inda wata jinaya ce yayi bayan an yantar da shi, shi ma wancan mai wala'ancin tana yiwa in babu ƴan uwan shi, shi da biyan diyyat. To kenan wannan babu matsala. Waɗanda sun ka tafi cewa in an ka ce ar-raqaba ana nufin kamila, kidan mukatab bai shiga ciki, suka ce wannan shine abin da yake zuwa cikin Alqur'ani, amma magana su ba gaskiya bace, domin da wato sun ka ce duk inda ya zo cikin Alqur'ani fa tahriru raqaba, fa tahriru raqaba ana nufin yantar da wato bawa, amma a larabci an ka ce ar-raqaba tutlaqu ala al-mukatab wal abd al-qindi, dan haka a larabci babu abin da bai fitar da ita. Dan an ka ce wa fir riqabi nan bai ce ar-riqabil mukataba ba ko ar-riqab wato abin nan ghairul mukataba, dan haka kowace daga cikin sa ta shiga ciki, magana su ba ta abin nan. Sun ka ce law kana al-maqsud al-mukatabina laktafa anhum bi dhikri al-gharimina, suka ce da Allah na nufin al-mukatabuna, an gane ko ba bayu kinni yake nufi ba, da yana nufin al-mukatabuna da ya ce wa fil abin nan wa fi sabilillah innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, an gane ko wal gharimina. Sun ka ce da mukatab ake nufi, da Allah ya kawo al gharimina bai buƙatar sai ya kawo al mukatab. Don me? Domin shi al mukatab sashin shi ake bin bashi, domin ya biya sashi sauran sashi, to kenan cikin al gharimina ya shiga ciki. Sun ka ce dan haka kenan al mukatab bai shiga wa fir riqabi, domin an haka nan kamar an yi takrar. Ina fata ana fahimta ta. Amma malamai sun ka ce musu a'a, ba haka nan ba ne, li'annahu la yufhamu ahadun nassayn sinfayn min al-akhar. Domin Allah ya kawo al-mukatab bai ka al-gharibi ba, ai ba duk wanda ake bi bashi ba ne ya zama to mukatabi. Ina fata ana fahimta ta. Sannan ba duk mukatabi ba ne kuma wato zai iya, in an ce mukatabi shi na cikin masu bashi, an gane ko, amma kuma wato wanda ake bi bashi ba dole ba ne ya zama to mukatab ne. Sun ka ce wali annahu jama'a bainahuma lil i'lami bi annahu la yajuzu al-iqtisaru ala ahadihima. Dan Allah ya nuna cewa kowanne daga cikin su ba za a tsaya akan shi ba, shi yasa Allah kawo guda biyu, wanda anna li kulli sunfin sahaman mustaqillan kama jama'a bainal fuqara'i wal masakin. Tare da cewa dan Allah ya nuna maka al-gharibina suna da nasu rabu, ar-riqabi suna da nasu rabu, tare da cewa al-fuqara wal masakin ya hada su rashi ne, shine talauci, amma ko sai Allah ya bambanta su. To haka al-gharibi da al-mukatabuna lalle kowanne daga cikin su bashi ne, amma bashin ya bambanta. Kenan da haka baka cewa waɗancan inda su kadai ake nufi da ba a kawo wancan ba. Waɗanda sun ka ce ya shafi raqaba, ya shafi itqur raqaba, kenan da bawa mukatab da bawa wanda yake qinni dukkan su ana ba su ciki. Sun ka ce saboda umumin nassi, domin nassin ya zo mutlaq, Allah ya ce wa fir riqabi, sannan kuma babu wani dalili da ya ce a'a bawa mukatab dai za a ba ko bawa qinni. Kenan kaga kai ka dabaibaice sai ka kawo dalili kai taqyidin nassi. Ina fata ana fahimtar ta. Sannan kuma sun ka ce akwai maslaha, mura'atul maslaha fi tawsi'atil masraf wa ifadatil mamaliki minhu. Kaga za a amfanar da bayi da shi bi tahriri riqabihim min ar-riqi, an yantar da su daga bauta, aw al-i'anati fi dalika, ko an taimaka musu in mukatab ne abin ga fi dalika mimma yumkinu sahibu zakati al-qalilati wal kathirati min al-isham fi hadha al-masraf. Kaga mai zakka mai yawa ko kadan zai iya taimaka ya ce to ga nasu a cire a ƙara dan abin nan. Bi khilafi ma law husira dhalika bil i'taq duna al-mukatab. Kaga ma an ce i'taq ne kawai, to sai da mutu akwai matsala, tunda shi mukatab tana yawa abin da ya saura dan kadan ne ya saura da an bashi ya yanzu. Amma an ce sai bawa gaba ɗaya, to ai akwai bawan da yana da tsada, kuɗi ba za su isa ba. Kuma hasirkin abin da nassi ya zo da shi ba, nassi ya zo da shi mutlaq, babu wani dalili ingantacce, ai ba aiki da shi. Ina fata ana fahimta ta. Wallahu ta'ala a'lam. To shikenan za mu tsaya bakin nan, sai mu tashi tatbiqatun mu'asira li masraf ar-riqab idan gobe Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu.
Malam, ƙini wai larabci ne ko Hausa ne?
Larabci ne, qinna, qafun nunun nunun. Malaman sun cewa qinni kamar sun abin nan sun ɗauki wannan kalmar ne. Kamar da aka cewa sana'a, ai sana'a ba Hausa bace, larabci ne. Sana'a yasna'u sana'atan, sai ce sana'a. Masna ya ce masana'anta. Qara'a yaqra'u qira'atan, karatu, sai an ka ce maqra, wurin da ake karatu, sai ce makaranta. Sai malam. Falamma an jahu.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma an jahum, lokacin da Allah ya tseratar da su. Wannan aya alaƙarta da ayar da ta gabata, mushrikai in sun ka shiga cikin matsala Allah ya faɗi halinsu, suna cewa la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Wallahi Allah in ka tseratar da mu za mu kasance daga cikin masu godiya. Mai jalali ne kawo almuwahhidin, masu kadaita ka da bauta, domin yana daga cikin gode ma Allah kai ne ka kadaita Allah da bauta. Ma'ana za su koma su yi tauhidi. Sai Allah ya ce to bari mu gani, falamma anjahum, lokacin da Allah ya tsiratar da su. Kenan nan akwai abin da an ka shafi. Sun yi rantsuwa sun ka ce la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin, ko to an tsiratar da su ko ba tsiratar da su ba? Shikenan ai najjahumullahu subhanahu wa ta'ala ila albarri, Allah ya tsiratar da su. To falamma anjahum, dama in kaga falamma, lamma ɗin nan galibi in dai ba farkon magana ta zo ba, ma'ana da ita an ka fara bayani, to akwai abubuwa da dama da an ka shafi. Ina fata ana fahimta ta, da ka gane ta kasa akwai abubuwa da dama da an ka shafi. Allah ya ce walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha yusufa laula an tufannidun. Ka gane ko? To amma falamma an ja albashiru alqahu ala wajhi, kaga fasalatil iru sun fito sun zo har suka zo gida har suka yi shiri suka je wajen babansu, falamma an ja albashiru alqahu ala wajhi, duk an shafe shi. Kaga nan Allah nuna sun yi addu'a, sai an marmakon a ce istajaba Allahu da'watahum, Allah ya karɓa ma addu'arsu. Kaga ko kafiri akwai lokacin da Allah ke karɓa ma addu'arsa, an gane ko? To tunda Allah ya karɓa musu sun ce la in anjaytana min hadhihi lanakunna shakirin, istajaba Allahu da'watahum ko du'a'ahum fa anjahum, falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Mun gane wannan da kyau, shine ake ce ma al-ijaz wal itnab. Ka koma cikin al-itqan fi ulumil qur'an na Imam Suyuti, ya kawo al-ijaz wal itnab, kaga ka'idodin sa. Akwai wani malami a ƙasar Libya ya rubuta masters ɗinsa ko magister akan al-hafu fi asalibil lughati al-arabiyya, sunansa Ibrahim Rufaida. Magister ɗinsa gaba ɗaya cikin al-hasfu ne yayi ta. Sai ka ɗauke ta al-Azhar yayi ta, sai ka ga yadda ka'idodin suke, dan ka gane nan an shafe kaza, nan babu kaza. Mun gane wannan da kyau ko? To da Allah ya tsiratar da su, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai ga su suna banna a bayan ƙasa. Asalin yabghuna mun kace shine yabghiyuna, an shafe wato lamul fi'li a cikin wazani, wanda ita ce ya'un a cikin fi'ili. Yabghuna fil ardi, sai ga su suna banna fil ardi a bisa doron ƙasa. In tabe in an ce fi na an hankalta ma ko cikin ƙasa, ma'ana bisa ƙasa, saboda sama ita ta rufe mi, ita ta rufe ƙasa, sai a ce fil ardi a cikin ƙasa. Nan ko ya zaman to fi tana nufin suna saman ƙasa, domin mutum ɗan adam saman ƙasa yake rayuwa, ko kuma fil ardi a'a hamma can cikin ƙasa, domin suna iya su yi gidaje a can cikin ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ba ana yin su teran ba, ba akwai jiragen ƙasa ba su bi ƙarƙashin teku? To akwai jiragen da ake yi da gidaje na ƙarƙashin ƙasa don ɓanna da shaye-shaye da zina da luwaɗi. Yabghuna fil ardi bighairi alhaqqi, har cikin ƙasa, ko ka ce fi bi ma'ana ala, ko fi tana nan a matsayin ma'anar ta duk dai, domin alharfu qad tashtariku ma'anihi fihi. Ina fata an fahimce ni. Qad tashtariku al ma'ani fi wato abin dalalatuha fil harf, wato shi na iya ɗauka fi bi ma'ana fi dakhil ko kuma fi bi ma'ana ala. Don haka suna ɓanna a bayan ƙasa ko cikin ƙasa duk ɗaya ne, bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba. Jiya mun kawo magana Imam Zamakhshari ya ce da ana iya yin banna da haƙƙi, ko ba haka nan ba ne? Muka ce ba gaskiya ba ne. Idan shari'a ce ta ce ayi abu ba a kiran shi banna. Da haka wannan magana tashi da abin da hamma mai as'ilatul Qur'an al-Majid jiya mun kawo, shi ma ya ɗauko wannan bayani daga gare shi, mun kwatanta cewa wannan abin shi ma magana su bata yi ba, domin akwai abin da ake cewa at-ta'kidu a larabci, akwai ƙarfafa magana. Da Allah ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi, babu wani annabi wanda za a kashe da wani haƙƙi. Ina fata ana fahimta ta, muna gane wannan. Kamar yadda kuma Allah ya ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi, wanda ya kira wani Allah kuma bai da dalili. Ya za a yi ma mutum ya kira wani Allah ya shirka kuma ya samu dalili? Ba zai samu dalili ba.
Wannan ta'akidi ake kiransa. In tabe sai ka koma cikin usulul tafsir da usulul fiqh, ka karanta babin mafhumul mukhalafa da mafhumul muwafaqa da mawani' i'tibar mafhumul mukhalafa. Dan cikin mawani' ɗin nan zaka gani shi. Idahum yabghuna fil ardi bighairi al haqq, suna banna a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Sai Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma baghyukum ala anfusikum, lalle baghyukum zalumcinku ta'addancinku ala anfusikum kanku zai ƙari. Kai ƙari kanku don mi? Don sakamako zai koma kanwa kanka. Shi yasa duk lokacin da kaga zaka yi zalunci, to ka tuna sakamakon zaluncin nan zai dawo kanka. Sannan wani dan tsananin gigita, an gane ko, wai abin da shi ka tunani bari shi yi, sai shi nemi afuwa ga Allah ko shi nemi afuwa ga mutane. Wa ya gaya maka kullum idan ka yi ɓanna za Allah zai barin ka har ka samu damar da za ka roƙon gafara? Sannan wa ya gaya ma su mutane kullum zane za su yi kana yin ɓanna kuma shi kenan? Me yasa an kai kotu? Me yasa an kai iqabi an ka ce in mutu ya kaza sakamakon shi kaza? Kullum kai sai ka yi ittikali ka dogara ka zalunci mutane ka ce a yahe maka. Yau in wani ya yafe ma wani zai yafe maka din ne? Sannan kuma ya za ka gina rayuwarka akan zalunci? Kamar yadda waɗansu yanzu turawa suke abin nan, sai a yaɗa ma mutane a ce musu a kai kakku damu, an ce Allah rahimun na, dan haka tana yawa ma hisabin ma ba za a yi ba. Wai kaji abin da ake gaya musu, Dieu est très clément, wai Allah shi na da jin kai, sai ya ce kai kai hisabin ma kai ku dakanta ku dakanta, wa yake da aljanna? Ni. Wa yake da huta? A ce Allah kai da su, ya ce to hisabin ma na Hausa duk kuke aljanna. Kaga shedanci kenan. Ko a juya mutane a ce a yan Allah ya hushi ma da ya ce kai duk aikin da kun kai na bata kowa ya wuta, dan haka wallahi ku bar ba kan ku halaka. A'a, wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Ina fata ana fahimta ta. Dan haka kada ka yarda wani shi yaudare ka a ce maka ba za a yi hisabi ba, yin hisabi za a yi. Eh, Allah ya ce za a yi hisabi kuma za ka sha kashi, kuma ba sai an yi hisabi ba tun da nan duniya Allah yake kama azzalumi. Fir'auna Allah ne ya fara kama shi, ko ba haka nan ba ne? Adawa an kama su a nan duniya, samudawa, mutanen annabi Lut, tun da nan za a fara dandana maka bala'i. Da haka kakka sa tsammani ka zalunci mutane kullum ka to ka ce wai a yafe maka, a yafe. A'a, an san kuskure yana zuwa. Ka ce a yafe ma so ɗaya an yafe ma, ka yi na biyu an ce a yafe ma, ka yi na uku, shikenan sai ka zama kai kullum kana zalunci mutane a ce a yafe maka. A'a, za a dake ka ne da kyau, a yi maka hankali. Eh, shi yasa an ka ce a yi kotu in mutum ya yi ɓanna a yi mishi, a saita mai hankali shi. Don akwai mutanen da kaji sha'ir yake cewa wa sharru in talqahu bil khairi diqta bihi zar'an wa in talqahu bi sharri yanhasimi wan nasu in zalamu al burhana wa'tasafu fal harbu ajda ala dunya min as-salami. Yace wa sharru, shi sharri, in talqahu bil khairi, in kullun kace ka fuskance shi da alkhairi, ya ce diqta bihi zar'an, sai ranka ya baci. Diqta daga daqa yadiqu bi, walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a, diqta bihi zar'an, sai ranka ya baci. Yace wa in talqahu bi sharri yanhasimi, in sharri ya taso ka tunkare shi da sharri, yanhasimi daga alhasmu na shine yanqati kenan, sai ya yanki. Wannasu in zalamul burhana, mutane in sun ka zalunci gaskiya, hujja da dalili, wa atasafu, i'tisaf da ainun na sun ka kallafa ma kansu sai sun tunkuɗe gaskiya, sun san gaskiya ce. Yace fal harbu ajda ala dunya min as-salami, ya ce yaƙi shi fi amfani a duniya a wannan lokaci da zaman lafiya. Yasa akwai azzalumi da mugun da zaman lahiya da wai roƙon shi da kuma cewa a yafi mai bai sa wai ya canza komai. Wallahi da haka zancen a ce wai a to da mu da turawa a shirya za a cooperation, za a yin amitié, za a yin mondialisation, globalization, ƙarya na da sun samu sa'a sai sun kashe ku. In kuna tashi ku yi makamman nukiliya ku yi, in ba ku yi kukun ka sani. Ku sai makamai, kowa rai guda gare shi, da bature da bakin mutum da balarabe, kowa rai guda gare shi. In sun ka shigo ƙasashen mu ayi mutuwa ayi gumurzu kawai. Ba zan ci wata cooperation. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, ba su jin tsoron Allah. Dan haka ku sai makamai, yaro dan Koriya ta Arewa kullum kuna jin muna huɗu, Kim Jong Un bai sallah kuma ba musulmi na ba, kuma babu ruwa ne da America, kuma ya ce in ana so a taɓa shi kaga an ba shi lahiya. Haka ne? Ba an ce mahaukata ba ne, to suka mai hari mana. Dan haka wannan ko tsaya kullum azzalumi yana zuwa yana wasa da hankalin mutane. A'a, akwai kuskure, akwai ganganci. In mutum ya abu so ɗaya yana iya neman afuwa, amma mutum ya bai da zalunci shine ɗabi'a shi kuma a ce a jira shi, wallahi ba abin da zai maganin waɗannan tura illa kowa ya tashi makamin nukiliya. Ni inda ana ba da shawara, kowace ƙasa a duniya ya kamata ta mallaki makamin nukiliya.
E da ɗan luwaɗi ya zo ya kamo na hari a ƙasashen mu ko ya kamo da dokoki, gara a yi ruwan makaman nukiliya kowa shi kuma ga Allah. Eh, kai dai kai kana musulmi kalmar shahada, shi ko ɗan iska na tambaɗaɗɗe ɗan luwaɗi na can a ƙarƙara. A yo ya za ku bari ɗan luwaɗi su kawo muku dokoki su bautar da ku? A yo ya kuma kamar duk a sake su gaba ɗaya duniya ta tashi ba. Ka koma ƙarƙashin ɗan luwaɗi. Ɗan luwaɗi shi zaman to shi na zai jagoranta ka ku waɗanga turawa waɗannan da kun ka karanta boko kuke cewa wai za mu yi develope, wai mallamai ba san inda duniya ta sama gaba ba, duniya ta yi develope ta ci gaba, le Coran est déjà dépassé. Kai yanzu kai da kaka koyi da ɗan luwaɗi kaka ce muna an yi develope, nan na akwai development? Mai cewa a bar ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace, wannan wanga duk shi na cikin development. Ina development shi abin da karnai ma ba su yi, ban taɓa ganin kari ya bi kari ba, jaki ma bai bin jaki. To shi yanzu wanga shi na aka cewa shugabannin nan ƙasashen su ma waɗanda aka ji da masu babban matsayi a ƙasashen su suna irin wannan aikin, ka ce mu waɗanda mutane su ne abin koyi. Haba. Minister de Transport na Joe Biden ɗan luwaɗi ne. Radda ya kama aiki sai da ya magana ya ce, "I present you my husband." Ina gabatar muku da mijina, shi mace na akwai ƙato shi na nan lokacin corona na ya sa sai ya yi nuni zuwa ga wani ƙato, shi ko shi na saman kujera, shi ne mijin shi. Premier Minister na Luxembourg ƙato ne an mata ta yi. Luxembourg kuma Premier Minister ne, tana cikin OTAN. Sannan kuma wannan shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shi na arme da ƙato, an yi ta ɓoye-ɓoye ashe ƙato na ya canza ya yi shigan burtu. To sai a ce waɗanda mutane su ne an misali? Misali gidan wa? Na'urorin da sun kai da wani abu wannan ilimi ne na duniya kuma su kaɗai sun kai ƙere-ƙere ba. China tana ƙere-ƙere, Rasha tana ƙere-ƙere, Faransa tana ƙere-ƙere, America tana ƙere-ƙere. Amma dai wajen ɗabi'a da imani waɗannan mutane su aka kira zakka babban albarka. Kuma Allah kira su haka, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun, mushriki najasa ne, Allah na ce najasa kuma mu najasa da fassara shi. Dauɗa na da datti, ko kana son a faɗe ka ko baka so wallahi sai mun faɗi. Haka Allah ya ce.
Na'am. Allah ya.
Kenan sai kana itizaji da kafiri.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Allah kare ka.
Amin, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Inna ma baghyukum ala anfusikum, sai Allah ce mata alhayatid dunya, jin daɗin rayuwar duniya. Jiya mun faɗa Imam Hafs shi ya karanta mata alhayatid dunya, ay tatamatta'una mata alhayatid dunya. Sauran qurra sun karanta mata'ul hayatid dunya. Mun kawo irabi daban-daban, wasu sun ce shine khabar, kenan baghyukum mata'ul hayatid dunya, wadansu suka ce a'a inna ma baghyukum shi ala anfusikum shine khabar, kenan mustaqirrun ala anfusikum huwa mata'ul hayatid dunya, sai fassara wannan baghyukin shine zalunci ko akan kawunan ku da kuke. Mun ce akwai ƙira'a shadda ko ƙira'at daban-daban, amma mun kawo guda jiya daga cikin su mata'il hayatid dunya. Mun kace sun yi taujihin ta akan shi mata'in nan yana matsayin badal na anfus, ala anfusikum mata'i. To kaga almata'u daban annafsu daban, sai sun kace an shafe wato abin da mudaf ɗinta. Asilinsa inna ma baghyukum ala anfusikum zawati mata'il hayatid dunya. Su rayukan kuma masu jin daɗi ne na a rayuwar duniya. Jiya mun faɗa daɗin rayuwar duniya ba wani abu ba ne, ko ba haka nan ba ne? Mun faɗa jiya nan ne ma bayani ya tsaya. An gane ko? Allah ya kira jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, mata'un qalil wa lahum azabun alim, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma Allah ya kira jin daɗin rayuwar duniya ghurur, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To sai dai fi'ili na mata'a in ya zama to sulasi in tabi, in an ce mata'a yamtu'u ko kuma matu'a yamtu'u, ana nufin irtafa'a, ya ɗaukaka. Amma yana son a ce ya ji yadda shi daɗi sai a ce amta'ahu. Kai hattara dan kanka gare ta kullum ka ce jin daɗi yake nufi. A ce maka ma'ana mata'a, ka ce a ya ji daɗi, sai a ce maka a'a irtafa'a ake nufi. Ka koma cikin qawamis intabe. Muna gane ko? Mata'ul hayatid dunya dan jin daɗin rayuwar duniya ne, kuma shi jin daɗin rayuwar duniya abu ne wanda bai tabbata. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sannan duniya duk abin da kake jin daɗi da shi cikin shi, mun faɗa akwai musiba cikin shi. In kana son matsayi a duniya to ka shirya mazagi da cin mutunci, ko ba haka nan ba ne, da kuma a kai maka hari ai ƙoƙari a ƙwace wannan matsayin. Kullun in kana da matsayi a duniya kana nan na kana kwana kana tashi da tsoro a ƙwace wannan abin, ko ba haka nan ba ne? In kuɗi gare ka kana jin tsoron su ƙare, ko kuma a kai maka hari a kwashe ko a sace ko a kama da haka. Ko wani irin abu gare ka, in mace ce kake so kaka sa tsammanin da an kawo mace gidanka wai shikenan jin daɗi za ku yi 100%. Satin nan na farko ɗaya ma in kayi sa'a an sami shi kayi sa'a, sai wuta ta tashi. Soyayya duk za ta logaye ta narki. Sai an sake sabon samfani, saboda can kana iya yin wata ɗaya wata biyu ku ga juna ba, yanzu kuma an game.
An haɗe wuri guda, dole na ku yi saurin gajiya. Kaji Bahaushe yana da wani karin magana, ya ce ido wa kai rena, ya ce mi wanda muke gani kullum, ko ba haka nan ba ne? Eh, koshin gani ka sawar reni, inji malam Bahaushe. To dan haka kada ka sa tsammanin da an kama mace sai kaga kamar wata hurul ini ta aljanna na za a samu jin daɗi, amma nan duniya wala ba a samu jin daɗi. Dole kowane ne kai duniya jin daɗin duniya. Dama na ga muku Hariri ya ce mi awama taral makruha wal mahbuba luzza fi namat. Al makruha abin da kake so a duniya, da al mahbuba da abin da kake, al makruha abin da kake kyama, wal mahbuba da abin da kake so, luzza ya ce gida biyu ɗin nan daga lazza ne, sai ce luzza, an sa su, an cusa su fi namat, a cikin wato tsari guda, cikin silari guda, inji malaman zauri. Dan haka duk duniya abin da kake so duniya akwai bala'i cikin shi. In kuɗi kake so, wallahi wajen bai ɗan kuɗi ana iya kashe ka. Ko ba ka nan ba ne? Ba ga yadda ake zage mutane ba game da kuɗi, ba ga yadda ake cin mutuncin mutane ba game da kuɗi, a kai su kotu, a ɗaure su, a yi kaza, a yi kaza. Duniya kenan, dama fitinar duniya kenan, matsayi, kuɗi, mace. Faɗi ka tashin da kuke yi, to cikin su nan na kuma Allah ke haddasa muku bala'i. Mata alhayatid duniya. Shi yasa Abul Atahiya sha'iri ne na daular Abbasiyya, na daular Sufiya, abin nan sha'iri ne na sufanci, tunda zamanin daular Abbasiyya lokacin da sufanci ya fara ƙarfi saboda hayatu taqashuf ta bayyana a wannan lokaci. Yace arad dunya liman hiya fi yadayhi azaban kullama kathurat ladayhi tuhinu al mukramin laha bi sigharin wa tukrimu kulla man hanat alayhi idza istaghnaita an shay'in fada'hu wa khudh ma anta muhtajun ilayhi. Yace arad duniya, na ga ita duniya, liman hiya fi yadayhi, ga wanda take a hannunsa, azaban, azaba ce, kullama kafurat ladayhi, duk lokacin da ta yawaita gare shi. Mulkin kana karuwa, bala'in kana karuwa, kuɗin ka na karuwa, bala'in kana karuwa. Eh, wannan shine kaida. Kana ƙara son duniya, bala'i na ƙara zo maka. Shi yasa waɗanda sun kai hita da duniya, wallahi wani mai kuɗi sai ka tausaya mishi. Ka gane da salula sun kai biyar, huɗu na kuka yana waya da wannan, da ya ɗauka ya ɗauki wannan, alo alo Alaji, wancan mota kaza, alo alo, sai shi awa ɗaya sai ya ji zahi shi da kan shiga jiwa da su. Ina ba ni da dalili. Yace tuhinul mukramin laha bi sigharin, ita duniya tana kaskanta masu daraja, tana kaskanta masu kima, an gane ko, bi sigharin, da ƙananan su. Sai ka iske wanda ai yaron ka ya koma mai gidanka, kuma dole ka rungumi kaddara, ba yadda za ka yi, ko ba ka nan ba ne, tunda ta juya. In ba ka ce kai wasa, Allah ya sa a daure ka. Eh, shi ka ce ma mai gida, amma ga kai za ka ce mai gida. Eh, tuhinul mukramin laha bi sigharin, duniya adda wannan. Wa tukrimu kulla man hanat alaihi, ka iske duk wanda duniya ta ɗaukaka saman ka, ta ɗaukaka ka saman su, ka komo kasan su. Duniya kenan. Yace to idza staghnaita an shay'in fada'hu, in kan wadatu daga abu ka bar shi, wa khudh ma anta muhtajun ilayhi, ka riƙe abin da kake da bukatuwa zuwa gare shi. Wannan ita ce duniya. Amma sai ga mutane suna ta faɗuwa, suna ta faɗuwa. Sha'ir ya ce thamaniyatun tajri 'ala an-nasi kullihim wala budda an tajri 'alayka thamaniya, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya. Thamaniyatun, akwai abubuwa guda takwas, tajri 'ala an-nasi kullihim, suna bi ta kan kowa su wuce a duniya. Wala budda an tajriya alayka thamaniya. Sha'ir ya ce waɗannan takwas ko kai awwa sai sun bi ta kanka su wuce. Sururun wa huznun, farin ciki da bakin ciki. A akwai wanda bai bakin ciki? Annabawa Allah su haɗu da bakin ciki duniya, kai kace ba ka haɗu da bakin ciki. Ƙarya kaka yi niga tari. Wajtima'un wa furqatun, a haɗu a rabu. Haɗuwa wadda tana yiwa a sake haɗuwa a rabu, kuma akwai haɗuwar da sai dai kiyama. Ita ma ta kiyama kala biyu ce, akwai wadda in an rabu ba a sake haɗuwa. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraquna, da wani yayi aljanna wani yayi wuta, babu zancen haɗuwa. Amma su ƴan wuta sun haɗe can cikin wuta, ƴan aljanna sun haɗe cikin aljanna. Alarma shikenan, wajtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun, akwai tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Thumma saqmun wa afiya. Sannan kuma akwai rashin lafiya, akwai kuma samun lafiya. Duniya waɗannan kayi kaɗan ka ce ba za su bi kanka ba. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya. Duniya kenan. Da haka kanka sa tsammani wai in ka tafi America shikenan daɗi za ka yi. A America ma can akwai wuya. Eh, wani ma dannan Niger zai barin daɗin shi, yana da harkokin shi sai ya ce bai so, sai ya tafi America sa tsammani yi kuɗi, sai talauci iske can. Ya buge shi da kyau sai ya dawo Niger. Akwai wanda sun ka tafi America neman kuɗi ba samu kuɗi ba suka dawo Niger kuma Allah ya ba su arziki a Niger ɗin.
Ba da arziki na Allah ne, ba Amerika ta gaba da kuɗi ba. Da ilimi da arziki da mulki na Allah ne, kakka san tsammani akwai wanda zai baka su in Allah bai so ba, babu shi. Akwai mutanen da da dama 'yan Amerika nan Niger sun kato sun ka samu kuɗi sun ka koma ƙasar Amerika. Ko ba a yi haka nan? Me kake so? Ka roƙi Allah ya baka, kuma ka tsaya ka nemi halaliyarka, kuma ka kai ma duniya garaji. Da kai ma al'amura garaji yanzu na kana faɗo. Komai yana lalacewa. Cikin wani littafi da suke kawo na Libya, duk da yake wannan ita kissa ta ƙarshe da kamata mu kawo, al-mutala'a, suke kawo kissa wani cikin adab. Wani mutum ne ya je ya samo zuma, to tukunya ce ta zumuwa gare shi ta cika, kuma zuma yayi tsada. To yana tunanin idan aka saida yanzu kasuwar da za a ci, in an saida wannan zumuwar za ta sai kusan saniya huɗu ina gani. To saniyar nan huɗu kenan, uku mace zai siyo, zai siyo namiji guda. Ana nan yana lissafi, yana lissafi, yana kwance yana kallon tukunya, sai ya lissafin daga shekara ɗaya uku ɗin nan in sun aihu za su iya zama bakwai. Kaga su ko waɗancan in sun aihi mata za su iya haihuwa shidda, sai su zan sha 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 shidda ga bakwai 13. Ana nan kai dai ko da ya lissafa shekara 10 ya kai lissafa wato saniya sun kai 70. Yanzu ya tashi zai miƙewa yana da sanda, sandan nan sai ta buge tukunyan nan, sai zuma ya faɗo fas, sai ya daidai saniya 70 duk sun tafi. Suna hada kana nan kana zaune, kaga mutum bai da zakka 10 amma yana lissafin miliyan 200. Ai mun san Allah shike arzitawa, amma al'umuru bil asbab, a tai sannu a hankali a hankali. Duk abin da ya kashe mu kenan, ka fara karatu yau ka zama mallami yau, ka fara neman kuɗi yau ka zama miliyardar, ka shigo service yau kuma ka nan da nan ka zama mai gida. Shine hada. In ba Afirkin ba wake irin wannan tunani da ƙasashen mu da Larabawa. Ko tsamne an ka baka kattu maka hau na biyar lokaci guda ina ka yiwo ƙasa. Ku bi a hankali, ku yi biyayya, ku koya, ku iya. Waɗanda kuka bi ɗin su ma sun biyo su, sai ku koya sai ku iya. Amma in dai ka zabura naka to maka ce kowa bai iya komai kai sai kai koko da zakko ka zama gida, wannan shirme ne. Ko an baka saman kayoyi na nan da bala'i da ƙasa baka san su ba, bugu guda na za a yi maka. Ƴan kukawo in ji masu yin karate. Allah ce to thumma ilaina marji'ukum, amin, sannan gare mu za a dawo da ku, ba ga wani mu ba, tunda ya ce ilaina marji'ukum, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir huna yufidu al-hasr, babu inda zaka koma in ba ga Allah ba. Kayi duk abin da zaka yi da kafircin da munafincin da shedancin da luwadin da cin mutuncin da duk abin da ka iya yi, in kana iya yi ka yi, in ka ga dama ka tuba, in ka ga dama ka tuba. Thumma ilaina marji'ukum, zaka koma zuwa ga Allah. Fanunabbi'ukum, Allah ce za mu ba ku labari kuma bima kuntum ta'malun, game da abin da kun kasance kuna aikatawa. Ba wai labarin dai Allah zai baka ba, kuma zai sakanka maka, tunda yana da iko, ya san abin da ka aikata kuma zai sakanka maka. Don an kawo ka duniya ne don a ga me zaka yi. Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Wa laqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kadhalika najzi alqawma almujrimin thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Hadithina Abu Sa'id al-Khudri nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fanadhirun kaifa wa mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Allah zai ga me zaka aikata a cikin wannan duniya. In ka diba cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim zaka ga wannan riwaya ya zo da lafuzza daban-daban. Dan haka ga Allah za a mayar da mu. Na akwai uslubul iltifat, shine na ƙarshe da ya ce falamma anjahum. Ka gane ko bai ce ya ayyuhan nasu inna ma baghikum ala anfusikum mata alhayatud dunya thumma ilayhi marji'uhum, don ya ce falamma anjahum, bai ce falamma anjaynahum ba, sai ce fa ilaina marji'ukum. An gane ko yayi iltifat kenan min uslubi wato al-ghaiba ila uslubi al-khitab. Wallahu ta'ala a'lam. Malam ji aya ta gaba, inna ma mathalul hayatid dunya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها
وزينت بالتشديد.
وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Na'am, masha Allah. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana son ya ba mu misalin yadda ita rayuwar duniya wadda mutane suke faɗi ka tashi kanta. Ana ganewa ko? Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce hadhihi al-aya, wannan aya tunazzalu manzilatal bayan, tana matsayin bayani li jumlati mata al-hayatid dunya, jin daɗin rayuwar duniya, al-mu'dhina wadda take sanarwa da cewa bi anna tamattu'ahum, ita jumla wagga tana nuna musu cewa tamattu'ahum bid dunya ma huwa illa li muddatin qasira. Ma'ana jin daɗin da zaka yi duniya dama dan kaɗan ne, dama Allah ya faɗa mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Fa bayyanat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta bayyana anna tamattu'a, cewa jin daɗin da suka yi sa'irun ila zawal, zai koma ne zuwa ga gushewa, ma'ana wata rana zai gushi duk yadda ka so ko da kake. An gane ko? Wa atnabat, sannan kuma atnabat ta tsawaita bayani shine al-itnab. An gane ko? Ana cewa ashaba fil kalami kuma ana cewa atnaba fil kalam. An gane ko? Fashabbahat hay'atu tamattu' bil dunya li ashabiha bi hay'ati az-zar'i. Ma'ana bayan an nuna duniya jin daɗin ta kadan ne, kuma sai an ka sifanta hay'atu tamattu' bil dunya kama ya wato hay'a, kamar yadda jin daɗi yake da duniya li ashabiha ga mutanenta, bi hay'ati zar'i, kama az-zar'a shine wato tsiro ko kuma abin da ya fito na shuke-shuke, fi nadaratihi, a cikin kyawansa da ban shawa shine nadara, wujuhun yawma idhin nadira, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im ala rabba. Thumma fi masirihi ila al-hasdi, sannan ƙarshe sai ya koma wato abin da za a girbi. Kidan kaga abin nan ya fito noma dai an kace abin ya fito kwana nawa an yi nome, an yi abin nan, an maimaice ga masu maimai, an kare, an sare, an girbe, sai ka zo ka iske wurin nan kamar ba a taɓa yi ba. To haka ne duniyar take. Sai an kai musu misalin yadda kuka noma, kaga tsiro ya fito ya cika gona, bayan kwana biyu sai a zo a yanke a iske babu komi. To kamar haka dai rayuwar duniya take. Dan haka kan ma ka ce menene abin nan, ka ɗauke ta wani abu. Mun gane ko? Yawwa, ka ɗauke ta abu ce mai sauƙi. Wannan shine munasabar wannan aya kamar yadda shi Ibnu Ashur ya kawo, kina ana son a yi bayani ne na mata alhayatid duniya, yadda jin daɗin rayuwar duniya yake. Mun gane ko? To yanzu sai mu dawo cikin tafsiri na wato abin nan na Jalalaini, tunda yana ɗauke da ɗaukakun kalmomi, in mun cimma wata mas'ala da take da alaka da lugha ko abin da ya kama da haka sai a dan ɗauko ayi bayani. Sai ya ce innama mathalu, ya ce sifa. Ita mathalu wani lokaci tana nufin misali, mathalu wani lokacin tana nufin sifa abu. Amma malaman ulumul qur'ani da balaga ta alqur'ani sun kace in ka ji an kawo mathalu to sifa ce mai ban mamaki, ba kowace sifa ba, sai abin da yake yana da ban mamaki yana da girma. Shi yasa Allah ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Kaga nan sifa aljanna kaga ba ai ba ƙaramin abu ba ne. Ina fata ana fahimta ta. To inna ma masalul hayatid dunya, misalin rayuwar duniya, kama in kamar ruwa ne inji Allah, matsarin ruwa, anzalnahu minas sama, wanda muka saukar da shi daga sama. Anan sai kai hattara, inna ma mun kace tufidu alhasru, tana nufin an sha makanci. Innama Allahu ilahun wahid, akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba. To nan kuma ya ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama. Dan ya nuna kamar misalin duniya, kamar misali guda za a yi mata, tunda ya ce inna ma, sai a ce na alhasru idafi wa laysa haqiqi. Dan ya ce qul innama anta nadhir, kai ba komai ba ne sai mai gargaɗi, ko haka ba ne? Wanga hasr ne idafi, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sifofi wanda ba wannan ba, cikin Qur'anin ma akwai su. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. To inna ma masalul hayatid dunya nan hasru ne idafi wa laysa haqiqi, ana iya samun waɗansu misalai waɗanda ba wannan ba.
Muna gane wannan? Shi yasa cikin Qur'ani sai ka iska an sifanta duniya da abubuwa daban-daban. In ka duba cikin Hadid ya sifanta ta. A in i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد وما الحياة وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. أتكن سورة الكهف. Dan haka kakkace nan inna ma tufidul hasr, na al hasru idafi, ana iya samun ƙari. Mun gane? Intabe kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne waɗanda muka saukar daga sama. A cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha ya ce me yasa Allah bai sifanta duniya ba da ruwa na ƙasa sai ya rubuta yasa ruwa da sama? Tunda ya ce kama in anzalnahu minas sama, bai yasa bai ce ba kama il ardi ba? Tunda kuma ruwan ƙasa sun fi kusa ga ɗan adam, ko ba haka nan bari? Sai waɗansu malamai sun ce li annama as-sama'i wa huwa al-matar la ta'thira li kasbi al-'abd fihi, domin shi ruwan sama shi yafi nuna kudrar Allah, dan adam bai da wani ƙoƙari gare shi, wala hilata lil abd fi ziyaratihi wa nuqsanihi, ko ba karan ba ne? Dan adam bai iya ƙara shi, bai iya rage shi. Kama anna al-hayata la hilata lil abd fi ziyaratiha wa nuqsaniha, kama haka rayuwar dan adam bai iya ƙara ta, bai rage ta. Ma'ana ruwan sama sai in Allah ya ga dama ya zubo, ko ba haka nan ba ne? Dan adam bai da izinin ya ce a yi ruwa nan ko ba za a yi ruwa ba, ko ba haka nan ba ne? Ko ya ƙara ko ya rage. To haka rayuwar kana yin ta ne amma baka da izinin ka ƙara ko ka rage. Shi yasa sai Allah ya sifanta ta da ruwan sama, bai kamanta ta da ruwan ƙasa ba. Don ruwan ƙasa dan adam na iya jawo rijiya ya ɗebo ya yi kaza ya yi kaza. Yanzu ba lokacin foraji sai ya ƙara ko ya ɗebo ruwa ko ya ce ya jawo ruwa daga wani wuri zuwa wani wuri, ko ba haka nan ba ne? A Libya suna da annahar sina'il azim, ko ba haka nan ba ne? Teku ce Gaddafi yasa an ka jawo da an ka ce akwai matsalar ruwa a Libya, a saman ruwa ya zuba kuɗaɗe mafi, shine project wanda duk duniya a wannan lokaci fi kowane project jan kuɗi a duniya, yasa an ka jawo ruwan teku aka zo aka kawo, sai da aka kawo su har a ƙasar Libya, Nahru Sina'il Azim, ko ba ka nan ba ne? Duk da yake ita Najeriya ta yi amma cikin ƙasa guda ne, domin su Najeriya daga Lagos ne aka jawo ruwa aka kawo su a ina? A Abuja. Amma na Libyan ya fi na kowace ƙasa a duniya tsada. Amma irin wannan shugaba ne turawa suke cewa ku je ku kashe shi, sai su kawo muku tsiya da luwaɗi, tsinannu albarka. Eh, to sannan kuma na biyu waɗansu malamai suka ce a'a, annama as-sama'i yastawi fihi jami'ul khala'iq, domin shi ruwan sama dukkan halittu sun yi tarayya a cikin sa, alwadi' wa sharif. Alwadi'u kaskantacce, tada'un ne, tadadun alwadi'u, wal ghina wal ghani wal faqir, da mai wadata da talaka, wal hayawan da dabba, wa ghairihi da kuma waninsu, kalmudari ina ganin ko kalmadar shine dan tudu, wal Hijr wal hajar da dutsi, wal shauk da kuma kaya, wal samar da ƴaƴa itace, duk haka ne kowa yana samun nashi, ko ba haka nan ba ne? In an kai ruwan sama, amma in ruwa ne na ƙasa fa, kaga in za a jawo sai an yi bara bara, ko ba haka nan ba ne? Kama annal hayata kadhalika, to ita ma rayuwa haka ne. Fa kana tashbihul hayati bima'i samai ashaddu munasabatan wa mutabaqatan, sai zaman to a kamanta wato da ruwan sama ya fi a kamanta da ruwan ƙasa, don su ruwan ƙasa ana iya ayi rigima wani ce nashi ne shi ya jawo ko shi kaza, amma ruwan sama yadda kowa yana samun nashi rabo, to ita ma haka ne rayuwa, kowa zai samu nashi rabo, sai a kamanta ta shi yafi. Dan saboda ka gane cewa rabonka Allah ya riga ya baka, kakka tai zuwa sabon Allah. Muna gane wannan? Kadiba cikin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi a cikin suratu Yunusa. In baka ga bayanin ba sai ka zo ka gani. Kama in anzalnahu minas sama, amin, kamar ruwa ne wanda muka saukar daga sama, fakhtalata bihi ay bi sababihi, sai ya hadu bi sababihi da wato fakhtalata sai ya cuɗanya bihi, intabe nan sai ce bi sababihi, wanda ita ake kira alba'u sababiyya. Ka riƙe da kyau, akwai sababiyya, ita ba'un tana iya ɗaukar ma'ana fiye da takwas a larabci. Akwai sababiyya, akwai thamaniya, akwai lil musahaba, akwai lil isti'ana. Alal aqalla kadiba cikin littafin Mughni Labibi an Kutubil A'arib libni Hisham al Ansari, kadiba cikin masters da aka rubuta a ƙasar Libya, Huruful Jarri wa Dalalatuha a ƙasar Libya, Kulliyatu Da'wa al Islamiyya, sai kaga kowane harafi ma'ana nawa yake ɗauka. Amma a nan biyu na malamai sun kafi kawowa nan, fakhtalata sai ya cuɗanya da wannan ruwa, bihi ai bi sababihi nabatul ardi, domin da nabatul ardi ruwan busu zo ba, da ba zai ni ba, Da ba zai cuɗanya ba, amma ruwan na shiga sai ya kwaba ƙasar sai su haɗe. Waɗansu malamai suka ce a'a, alba'u huna lil musahaba, fakhtalata bihi musahi, wato bihi kenan musahiban nabatal ardi, shi ruwan da ya zo ya cuɗanya da mi da tsiron ƙasa, kuma sai ya abutakance shi, domin da ruwan zai janye babu shi kwata-kwata, da tsiron mutuwa zai yi. Shikenan. To kaga sai tafsiri ya bambanta, kai in guda ka sani sai ka ce kai baka san haka nan ba, alhali ko ba'un tana ɗaukar ma'ana da takwas. To in ka ga dama ka ɗauke ta alba'u lil musahaba, in ka ga dama ka ɗauke ta mi lissababiyya. Malamai sun kace kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun na as-samin al-halabi ya kawo wannan bayani. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cuɗanya da shi. Asalin ikhtalata daga khalaqa ne, shi khalaqa yana nufin an cuɗanya, khalaqa yakhlutu, ko ba kana ba ne? Wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sai an kace ikhtalata, to an ka maida shi ifta'ala sai ya koma ghairu muta'addi, domin khalaqa muta'addi ne, khalatu amalan salihan, ikhtalata kuma ya kuma mi, ya kuma lazimi, alifun da ta'un sun karu amma ya kuma lazimi. To ikhtalata bihi nabatul ardi, sai tsiron kasa ya cuɗanya da shi. An gane ko? Ikhtalata bihi nabatul ardi, sai cuɗanya da shi. Yace washtabaka ba'dahu bi ba'd, ishtabaka sai ya shiga cikin juna, shi yasa ake cewa shabbaka baina asabihi, yayi haka. Eh, yaki kuma ana kiran shi al-ishtibakat. Eh, a ce an yi gumurzu ko ana rama an yi ɗauke ba daɗi. Eh, washtabaka ba'dahu bi ba'd, sashen shi ya shiga cikin sashi, shi wannan ruwan kenan da ya haɗu. Mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, na daga abin da mutane suke ci, wal an'ami da dabbobi, ko min al-burri, na daga al-burr wani nau'i ne na alkama, wa sha'ir da kuma alkama, duk dai wani nau'i ne na alkama wanda larabawa suke amfani da su, wa ghairiha da waninsu. An gane ko? To wannan ruwan da ya zo ya cuɗanya da nabatul ard, kalima ta nabat tana nufin abin da ya tsiro, duk abin da zai haɓaka ya ƙaru ana kiran shi nabat. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, tsiruwa daga wani abu shine ake cewa nabata, yambutu shine abu ya tsiro ko ya fito kuma yana haɓaka. Muna gane ba da kyau. Sai ya ce mimma yakulu nasu wal an'am, sai ce wal an'amu da dabbobi, min al-kala'i, nami alkala ciyawa, alramma kala ciyawa. Dama galibin kalma ta alkala'u da larabci asalin tana nuna tsaro, tana nuna mi tsaro. Qul man yakla'ukum bil layli wan nahari min ar-rahman. To ita ko wannan ciyawa Allah ya sa ta zama to sababi ne na kariyar rayuwa, don in babu ta mutuwa za a yi. Hey, alkala'atu shine alhifzu. Muna ganewa? Mimma yakulu nasu wal an'am. To daga abin da mutane suke ci da dabbobi, nan akwai wani abu da ake ce ma uslubu taraqi da uslubu tadalli. Ka riƙe da kyau cikin ulumul qur'ani da tafsiri da balaga ma duk akwai shi. Uslubu taraqi, bari in yi ma irin yadda muka karanta da Hausa. Eh, uslubu taraqi da uslubu tadalli. Eh, ba sai na ce ma uslubu taraqi ba, ka san dan jami'a na so a ce uslubu taraqi wa uslubu tadalli. A ba sai ayyun muna ganewa. Duk in kaga abubuwa sun zo, ko a tashi daga sama ayi ƙasa, ko da a taso daga sama ayi ƙasa, shine uslubu taraqi daga arruqi ne, a tashi daga ƙasa ayi sama. Shi ko uslubu tadalli shine a faro daga sama ayi ƙasa. To duk inda ka je ka ga atsafi ka hankalta ma akwai wannan cikin Qur'ani, sai ka samu mas'ala he da mas'ala 2000. Duk inda harfin atafi zo cikin Qur'ani ka diba akwai wannan. Na baka kyauta ruwan Allah. To a nan dibo da ya ce bari don in baka misali ka gane, ka diba cikin wani littafi sunansa Mafatihut Tafsir na Ustaz Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib, ya kawo wannan uslubut talaqqi da uslubut tadalli, yayi ne don yin bayanin yadda wato mustalahat na tafsiri da ulumul Qur'an da hadisi suke. Littafi ne mujalladi biyu, in ka same shi yana da kyau ƙwarai da gaske, amma ban ce ana samun shi Nijar ba, yalla sai dai Kano ko kuma Saudiya. Muna ganewa? To uslubut talaqqi da uslubu mi at-tadalli, dibo nan da ya ce fakhtalata bihi nabatul ardi, sace mimma ya'kulu an-nasu wal an'am. Da dan adam da dabba wa yafi daraja? Dan adam. To na an yi uslubu at-tadalli, sai da an ka fara da na sama sannan an kayo na ƙasa. Amma a cikin suratul furqan sai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqana, sace mi an'aman wa anasiya kathira, sai fara da dabba. Nan kuma an yi usulubi mi usulubu taraqi kariki.
Na Allah ya.
Eh, to Shi yasa nan ya fara da mafi daraja, can kuma ya fara da dabba, saboda dabba ita dan adam yake yankawa ya ci kuma ya sha nonon, sai ya fara da ita. Kaga sai an kai taraki da tadalli don ka gane da Qur'ani shi ta cikin Qur'ani wagga mas'ala ta taraki da tadalli ta hidubu duk inda kaga harbul atfi akwai ta. Ko baka yarda ba? Wa id akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ce mi wa minka wa min nuhin, wa minka daga gare ka, wa min nuhin da Nuhu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi Nuhu ya fi daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wani usulubi an kai? Tadalli an kai, ko ba haka nan ba ne? Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila, da Ibrahima da isma'ila, nan usulubi an kai. Uruf mutadalli. To duk inda wawan ta zo da harful aqfi na baka ka ɗauka shi na nan cikin Qur'ani, shi na da yawa. Akwai almuttafaqu alaihi, akwai almukhtalafu fihi. In ka samu muttafaqun alaihi ka huta, in ka samu almukhtalafu fihi ka koma ka nemo dalilai da suke nuna wanne ne ake nufi daga cikin su. Mun gane da kyau. Mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, na daga abin da mutane suke ci da su da dabbobi. Ya'kulu fi'li mudari'i ne yufidu tajaddud wat takrar, domin dan adam bai da wadatuwa daga cin abinci. Ƙarya ne kace ka wadatu ga cin abinci. Shi yasa tuwo da kuke gani, tuwo abinci ya fi ƙarfin shugaban ƙasar America da kowane shugaban ƙasa a duniya. Don in an kai yajin aiki an ka ce to yanzu kowa zai nuna ma wani wurin shi da tuwo da kuma shugaban ƙasar America. Tuwo babu ruwan shi da shugaban ƙasar America da ruwa sati ɗaya, shi ma shugaban ƙasar America babu ruwan shi da tuwo da ruwa sati ɗaya. Wa zai gane kuren shi? To kai da baka iya ma tuwo iskanci da kace ka ja da Allah. Dan adam. Sannan Allah zai barka ka ci abinci. Kuma ji ana yin wai a wani abu ake yi sunan shi grève de faim. Wai mutum ya zauna wai bai cin abinci. To ban taɓa ji an ji grève de soif ba. Mutum ya zauna bai shan ruwa. Kuma menene dan adam ya buƙata a rayuwar shi a duniya? A'a.
Numfashi.
Lumfashi alarama iska. Ko bar cewa ruwa, saboda dan adam na iya awowi bai sha ruwa ba, akwai mai iya awowi bai lumfasa iska ba. Eh, ko likita an kai mutum da an ga ya ja sai a ce a soka mai wannan abin. Alaramma ba ɗaya ba ne. Lumfashi. To dan adam Allah in ya ga dama in ka ja iskan ba za ka dawo da shi ba. Ruwan in ka sha in Allah ya so ba za ka iya fitsare su ba. Abinci in ka ci ba za ka iya tuce shi ba. Kenan kai kana da buƙatuwa zuwa ga abin da Allah halitta a kowane lokaci. Sannan duk iskancinka duk tambaɗarka ko ba ka sallah ko ba ka sallah kai na arnan arnan duk duniya. In ka ci tuwo sai ka yi tutu, kuma in ka yi tutu sai ka duka ma tutu ko baka duka ma Allah ba. Ko kato bai duka inda tutu. A gani arnan arnan duk duniya wanda bai sallah bai ruku'i, amma in ya ji kashi duka zai yi, bai duka ma ubangijin da ya halicce shi ba, amma ya duka ma tutu na jasa. Haka yi janta da Allah. Don haka mutane ayi hattara game da al'amarin Ubangiji, wallahi ayi hattara. Hatta ya ce mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta riƙi ƙawarta. Kaga nan balaga ce yayi, domin ba a cewa ƙasa ta riƙi ƙawarta a Hausa, sai dai a ce ƙasa ta ƙawatu, ta yi kyau, tana burgewa, tana ba da shawa. Amma nan da Larabci sai ce akhadhat al-ardu zukhrufaha, ƙasa ta riƙi wa abin nan ƙawarta. An gane ko? Yace bahjataha minan nabati, ma'ana kyawunta shine bahja. An gane ko? Amman khalaqa as-samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa zata bahja, mai burgewa da shawa. Wa zayyanat, Allah ce ta qawatu. Lokaci ya matso ba za mu iya samun abin nan ba. Yace bi zuhuri kenan, ma'ana da fure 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 fure. Az-zahra shine mi? Shine hure ko a ce flare ko flower masu karatun Ingilishi. Wa asluhu, ya ce aslin shi tazayyanat, a larabce asalin shi tazayyanat, ma'ana ta qawatu, ubdilatu ta'u zayan, an kamai da ta'un ta koma zayun, wa udghimat fi zai, sai an kasanya cikin zayun. Kenan asalin wa zayyanat tazayyanat, sai an ka ɗauki alif ta'un an ka maida ta zayun, sai zaman to zayun biyu ba ta tashi, sai an ka ɗauko alhamza an ka jawo ta, sai an ka ce izayyanat. Saboda nan ana son a nuna maka a me yasa Allah bai ce ba tazayyanat, sai ce izayyanat, saboda a nuna maka kawar ta kai inda take ɗauka hankali. To shikenan izayyanat ta kama ƙawa, ta burge, ta ba da shawa. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu ita suna sawa tsammanin suna da iko akan ta, domin an yi noma. Ka san manomi in ya zo ya dibi gona sai ka ji ya ce bana fa za mu hita lahiya. Kai da baka girbe ba zaka hita lahiya, baka san abin da zai zo gobe ba.
Ina fata ana fahimta ta. To haka gigita take kama dan adam. Kai ba kai ne a fara aitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ina kai ina karambani, ka san abin da zai zo. Wa zayyanat, sai da taqawatu, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Kadiba cikin Jalali ne ce mutamakkinuna, suna ganin suna da iko min tahsili thimariha, za su samu 'ya'yan itacenta, suna ganin komi ya kare. To me yake faruwa? Ataha amruna, sai al'amarin mu ya zo mata, ya ce qada'una shine hukuncin mu, aw azabuna ko azaban mu. Faja'alnaha ko ya ce sai mu sanya ta, ai faja'alna zar'aha, asalin shi gona ce amma ana nufin tsiron da ya fito a cikin ta, hasidan, ya ce kal mahsudi, kamar abin da an ka girbe, bil manajili, ha manajil lauje alramma minjal, sai a ce manajil, miknas ya ce mi eh manajil jam'i na mi, manazil jam'i na mi, manzil, masakin, maskan. To manajil fa minjal ala ce wadda ake amfani da ita, wadda ake yanka, shi ne muke ce ma lauje da Hausa. To faja'alnaha hasida, sai muka sanya ta kamar abin da an ka girbe, ka allam taghna, ya ce ka anna mukhaffafatun min mukhaffafa, ai aslinta ka annaha, kamar dai ita wannan gonar lam taghna bata kasance ba, ta wadatu kenan, lam takun kamar bata zamanto ba kenan, bil amsi a can jiya, kamar ma'ana nufin abin da ya gabata, sai ka zo ka iske ta gaba ɗaya an yi raga-raga da ita, abin da ke cikinta ya ƙare kamar an yi yaƙi. Allah ce bil amsi kenan, kamar dai ba ita bace, kamar ba ta kasance ba, tana da wannan tsiro. Sai Allah ce to kazalika, kamar haka ne, nufassilu ay nubayyinu, muke bayyana al ayati ayoyi, li qaumin yatafakkarun, ga mutane wanda suke masu tunani, wanda suke gane inda an ka sama gaba. Wani ko ya saurari ayoyin gigita ta sai ce kai mu mallan da Allah akwai saura ga duniyar nan fa, akwai saura, bari ku haɗu da mala'ikan mutuwa za ka gane kana da saura. To irin wannan, amma waɗanda ba su ɗaukar wa'azi ba za su wa'azuwa ba. Wannan aya tana da sauran bayanai, duka mun ɗan yi bayanin kalmomin ta ne saboda dai a samu a kai ƙarshen kalimat kinta. Ina fata an fahimce ni. Wannan kuma babban misalin da yake ba mu wannan, ina tuna akwai wani ɗaya daga cikin du'a da ya taɓa kai muna ziyara, wani babban abin nan masani da yake a ƙasar Canada, Balarabe ne, na mace ko na ina ne, sai kai muna ziyara a jami'a ta kulliya lokacin da muna karatu, sai aka ce ya gabatar da muhadara. To sai ya kafa hujja da wannan aya cewa an gina wani gidan caca a Turai, duk duniya babu gidan cacan da ya kai shi. Bayan an yi wannan gidan cacar, an tsara shi, an yi shela, an yi talla, an faɗi ranar da za a fara wannan cacar, duk wani ɗan caca na duniya an gayyace shi in shi na so ya je. Sai Allah ya tado guguwa ta zo ta kama gidan nan gaba ɗaya ta tafi da shi, sauran ƴan awowi a fara aiki. Sai ya karanta wannan aya, innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كما هكا أبن دي فاروق وانا كنا جي Nikki Glaser, wannan 'yan ƙasar America, wanda lokacin da an ka ta yi za a yi biki na Hollywood, ko ba haka nan ba ne, ta zo ana ba da fina-finai, ana ba su, an ka ce film na wani ya samu maki 11, wani film ya samu maki 3, sai suka zo kafin film ɗin da ya samu maki 1, sai an ka zo sun ka kawo sunan Allah subhanahu wataala. Sai ta ce Allah subhanahu wataala, God, an gane ko, ta ce zero, the creator of universe, wai ma'ana createur de l'univers, ta ce zero mention, Allah ya samu zero. Wai ma'ana fina-finai sun samu da mai 11 da mai 3 da mai 1, amma Allah zero ya samu. Sai an kai dariya, sai ta ce wannan ba abin mamaki ba ne, ta ce this is godless town, ma'ana ita Los Angeles godless town a sunanta. God ana nufin Allah, less kuma ana nufin contraire, abin da babu, kishiya kenan. Shi yasa annan gale in ka ji less galibi ba kowane abin da asali bai da less, in an ka samu less ba kowane ba. To kenan use en anglais, c'est le verbe utiliser, amfani. In ka ji an ce useless, abin da bai da amfani. Da ka ji an ce wancan useless ne, to kai ta kanka. To useless, abin da bai da amfani, inutile. An gane ko? To sai sun tace this is godless town. Wannan gari ne wanda ba na Allah ba, ma'ana Allah bai mallaki komai cikin shi ba. Sai an kai rap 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 rap, an kai dariya. Ko ba ka nan ba ne? Bayan an kare waɗannan bayanai da ‘yan awowi kaɗan, sai Allah ta da wuta. Ta zaka ta kama ƙona garin Los Angeles, ta kama sai da ta ƙona garin gaba ɗai.
Duk wasu 'yan fina-finai da 'yan ta'adda na duniya waɗanda suke taimaka ma ta'addanci a duniya da ke can, dama Los Angeles gari ne wanda yana da hatsari ƙwarai, ko a can America an ce in zaka shiga sai ka shiga da makamai kuma ka yi hattara. Sai ga shi garin Allah ya kunna mishi wuta, masallaci ɗaya ya saura. Dan a nuna man Nikki Glaser cewa wannan garin na Allah ne, don ga masallaci na Allah nan. Wa annal masajid lillahi, ko ba garin ba ne? Sannan gidajen ku kuma Allah ya ƙone su, kuma in akwai wanda ya isa ya tunkari Allah, Allah yana jirin shi. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Ka ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah bai taba jin tsoron abin da zai biyo baya ba, kuma shi kadai an ɗauka sifa. Wallahi Allah shi kaɗai da bai taɓa jin tsoron abin da zai biyo baya. Amma kowa akai, komi kuɗinka, komi bala'inka, komi tsiyarka, komi mulkinka, wallahi akwai abin da kai da kanka ba ka yi shi, don ka san in ka yi shi ka san abin da zai biyo baya. Kai daga tsoron matarka, kai daga tsoron matarka, ka yi ma matarka tsawa ƙarfe 5 na marice, ta yi ma wani kallo ta ce attention, sai ta haki sai yan wasa ta gari, saboda akwai minuyi da ƙarfe 1 na dare. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant.